Tsaya mu kalli wannan bidiyon tare da ku. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ci gaba da nuna mana gaskiya gaskiya ce, ba mu ikon binta. Sannan ya ci gaba da nuna mana ƙarya ƙarya ce, ba mu ikon guje mata. Allah ya raba mu da sharrin Wahabiyawa maƙiya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mu kalli wannan bidiyon.
Na ganin wannan yaro tare da ɗaya daga cikin malamai na sunna a ƙasan nan, ko da muna da bambancin fahimta da shi akan ƙungiya, wallahi tallahi wannan abun ba daidai ba ne, kuma illa ce wa sunna, jawo zagi ne wa sunna, ƙasƙanci ne wa sunna. A yayin da baka nemi 'yan uwanka ba, ka zo kana bibiyan wani rimi-rimi har zuwa majalisinsa, me alaƙar ka da shi? Idan a mu'amala ta haɗa ku ta kasuwanci, me na ɗaukan bidiyo? Tunda kai mai da'awa ne. Yau inda kai gama gari ne, ba ruwan dan an ganka da shi. Kai mai da'awa ne.
Yanzu wani yau duk duniya tashin hankalin shi ya ƙare na zo wurin Malam Junaidu. Wallahi tashin hankalin duniya ya ƙare a kansa. Me ya haɗa shi da Junaidu? Junaidu na ɗariƙa, shi yana izala, me ya haɗa su? La ilaha illallah. Annabi Muhammad ya tashi da kansa ya ziyarci Abdullahi ibn Abi Mu'ayth, kun ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Ya shirya wa Annabi liyafa, Annabi ya ce ba zai ci abincin shi ba. Ya ce saboda me? Ya ce saboda kai ba musulmi ba ne. Da za ka anshi musulunci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da na ci abincinka. Ya ci abin, ya anshi musulunci, Annabi ya ci abincinsa. Duk duniya Abu Jahl bai da abokin da ya wuce Abdullahi ibn Abi Mu'ayth. Ya samu labari, ya ce to ba ni ba ka har abada. Ya ce saboda ni? Ya ce saboda ka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To illar mugun aboki ko kuma illar miyagun abokai, rufaqa so, sai ya ce to ya fita a musulunci. Ya ce a gida haka baka fita ba, sai ka yi abubuwa guda uku. Na farko, sai ka je ka tofa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yawo. Na biyu, sai ka zagi manzon Allah, ka ci mutuncin shi, kuma sai ka bangaje shi. Duka Abdullahi ibn Abi Mu'ayth ne yadda zai ya kuma je wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama waɗannan abubuwa da Abu Jahal ya sa shi, har Allah ya saukar da aya: wa yawma ya'addu adh-dhalimu ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila, ya waylati laitani lam attakhidh fulanan khalila, laqad adallani an adh-dhikri ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadula. Yan uwa al'ummar musulmi, ukhuwatul islam ya qaumi tunadina biha yuhaqqiqu ya qaumi amanina, ukhuwatul islam khairul mali waz zahabi. Yan uwantaka ta musulunci ta fi tarin zinariya, ta fi tarin azurfa. Har Malam Junaidu ya koma ga Allah bai isa ya hana a izala ba. Har Abubakar Salihu ya kare rayuwarsa bai isa ya hana a ɗariƙa ba. Man Junaidu ai ta ɗariƙa, Abubakar Salihu in ta izala. Inda Allah ya nufa za mu haɗu sai mu haɗu. Shine addini, shine musulunci, shine koyi da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar guda nawa ce? Waɗanda suka gabace mu suna ina? Su ma waɗanda suka gabace su suna ina? Wata rana ba ni babu Junaidu, duk mun koma zuwa ga Allah subhanahu wataala. Saboda haka dukkanmu aiken da Allah yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kawai abin da Allah ya ce da shi: wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'us subula fatafarraqa bikum an sabili zalikum wasaqum bihi la'allakum tattaqun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo ya ja wani dogon layi. Annabi sai ya ja wasu layuka haka, sai manzon Allah ya bi wannan dogon layin, ya ce to wannan hadha sirati mustaqima, wannan ita ce hanya ta madaidaiciya. Idan Allah ya tashi tambayan Malam Junaidu a lahira, kaf ku babu wanda ke wurin. Idan Allah ya tashi tambayan Abubakar Salihu, kaf ku ba wanda ke gurin. To daɗin abin, shi Malam Junaidu malami ne. Daɗin abin, ni Abubakar Salihu almajiri ne. Ka ji bambancin? Eh. To don Allah 'yan uwa, wannan rayuwar da kuke gani rayuwa ce wacce take takaitacciya. Wallahi ba wani abu ya sa na kawo wa Malam Junaidu ziyara ba illa abubuwa guda uku, kuma zan faɗe su, Allah shine shaida a kansu. Abu na farko, idan Allah subhanahu wataala ya nuna masa nan wurin gaskiya ne, to duk duniya ba wanda ya isa ya bautar da shi. In dai ya gano nan gaskiya ce, to ba wanda ya isa ya kautar da shi. Kamar yaya? Mutum ne ya zo ce yana son ka, bai san annabinka. Ba ku gane karatun ba. Mutum ne ya zo ce kai yana son ka, amma kuma bai san annabin da Allah ya aiko maka. Anya akwai soyayya tsakaninku? Wa aka aiko wa Malam Junaidu? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa aka aiko wa Abubakar Salihu Zaria? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ashe akwai wata mahada da ta haɗa mu ni da Malam Junaidu ƙarƙashin manzancin Annabi Muhammad. To sai wani ya zo ya ce bai yarda da annabin sa ba, bai yarda da annabi na ba, amma kuma ya yarda da shi ko ya yarda da ni. Anya wannan mutumin akan gaskiya yake? To ran da na ji Malam Junaidu ya barranta da wanda bai yarda da annabin sa ba, ni kuma sai na ji ya kwanta min a cikin raina.
Tana saya BDS data.
Assalamu alaikum.
To, da farko dai sunana Faiza Abdullahi, kamar yadda kuka sani.
Sunana Muhammad Muhammad, wanda kuka fi sani da MC Links.
Jaruma a cikin masana'antar Kannywood, musamman a cikin shirin Garwashi, Lawisa matar Gaddafi.
Ɗan jarida, hadimin al'umma.
Ina masoyana?
Shin bana maku albishir da sirrin sauƙaƙewar aiki na wurin isar da saƙonni ba?
Wanda za ku je App Store da Play Store kuma ku sauke naku.
Kasancewanku mabiya masu fatan alkhairi ga MC Limsi, naga cewa ɓoye sirri na a gare ku ban kyauta ba.
Wannan data ba kowace irin gama garin data ba ce, ita ce DDS data. Domin kuwa ana iya biyan kuɗin jarrabawa kamar irin su WAEC da NECO da NABTEB. Za ka iya biyan kuɗin wuta ta DDS data. Bugu da ƙari, za ka iya siyan katin ka na kallon TV ka kamar irin su StarTimes, Go TV da kuma DSTV. Sannan a DDS data za ka iya siyan katin kamar na yin waya. DDS data, ainihin data mai inganci.